The problem is that certificate yanzu ta zama useless. In ba abin da ka wannan yanzu, dan a daidaita sahu ya fi ka. In ka je ka samu ya fara aikin mai digiri a office, dan a daidaita sahu ya fi ka albashi. Wallahi tallahi ko dan kuɗin da zai samu kai ba ka samu duk zai yanka wallahi. That is it. Mai walda ya fi ka albashi. Kana can kana waye, kana office, kana jin AC, kai ka kare kuma ka kare da diabetes. Allah wallahi ku sanyi ba kawai ya ishe ka a office, amma go out, jikinka yana buƙatar ka kamar zahi ka wannan, sai ka samu lafiya, ka samu kuɗi, ka samu wannan kwanciyar hankali.
Kuma zan iya cewa ba baki ba ne gaskiya, kamar da suka tabbatar. To su ne iyayen gaba ɗaya ma NSU da kuka ji ana faɗa. To gaskiya ga baban NSU, Dr. Masud Kazaure, ga kuma Professor Hafiz Abubakar, kuma Deputy Governor na Kano, wanda shi kuma baba ne kuma pioneer ne na University ta Northwest da kuma abubuwa na alkhairai da yawa a cikin gwamnati da wajen gwamnatin ma. Dr. Bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa maza da mata, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Yau Allah ya sa na to muku da babban bako, babban uba, a wani zamanin ma ina can kaka ne. Yau mun zo da shi don ya ga abin da kuke yi, ya sa muku albarka, kuma ya ƙara muku ƙaimi da kuma azama akan abin da kuka sa gaba. Babu shakka wannan abu da kuke abu ne wanda yake abin da zai kawo muku ci gaba ko za ka kawo ƙasa ci gaba. So dalilin da yasa kenan a professor ya zo da ya wannan, kuma ni na rako shi. Ina mai addu'a Allah ya ƙara muku albarka, Allah ba ku sa'a kan wannan abu da ka wannan. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan miƙa abin magana wajen professor da ya ɗan sa albarka ya kuma ƙara muku ƙaimi da azama kan abin da kuke.
To ni babban nauyin da na ji an ce babban bako. Ni zuwa ne ziyara in gan ku domin ni ma ina so in kawo ɗana ya shiga cikinku. Ya zo ya shiga cikinku domin wani abubuwa da kuke yanzu shine gaskiyar rayuwa. Kun san rayuwa tana canjawa zamani zamani. Akwai lokacin da karatun ne tili, yanzu kuma basira ce da kuma waɗannan abin da ake kira technologies na zamani su ta ce rayuwa. Yanzu ka je ka yi karatu zir kawai da za a koya maka a takarda ka karɓi certificate, kusan zamaninsa yana ta wucewa. Ba aiki, ba kuma ma rashin aikin ba ma, baka san ma me za ka yi ba. Ka je jami'a ka gama ka karɓi certificate, wani sa'in certificate har biyu har uku, amma an ce sana'a ko ka amfana a kanka ba za ka iya amfana a kanka ba. Kaga wannan karatu ya zama jidali kuma. So wani abubuwa da ake yi a nan wajen gaskiya su ne rayuwa ta wannan zamani. Kuma wannan ibtila'i da aka samu na corona, abubuwa suka canja. Yanzu mafi yawancinsu aiki daga gida suke yinsa, ba maganar ma zuwa ofis. Saboda haka wannan skills ɗin yanzu su ne rayuwa, su suke aiki left, right, center, digital skills da su duk sauran abubuwa da kuma amfani da ƙwaƙwalwarka domin ka amfana rayuwar waɗansu da taka. Wannan ita ce sabon zamanin da yake cin zamani a kai. Saboda haka gaskiya ni ina taya ku murna, particularly issue na digital technologies, yanzu suke zamani a duniya. Wallahi ina taya ku murna, ne muku addu'a Allah ya sa albarka akan abin da kuke yi. Ina godewa shi injiniya da ya assasa wannan alheri, na masa addu'a Allah Ubangiji sa masa a mizani, da duk malamai da wanda suke taimaka masa. Kuma Allah ya da, kamar yadda na faɗa, za mu kawo 'ya'yanmu domin su ma su shiga cikin wannan ƙaruwa, kuma mutanenmu su dinga ganin cewa ga fa inda alƙibla ta dosa. So muna godewa su ma wanda suka baku wannan muhalli, suka baku encouragement.
Sau da yawa gaskiya mun tashi misalai, saboda ba mu san me yake faruwa ba, sai mu ce gashi nan dai an yi abubuwa, amma shekara da shekaru ina impact din? Kamar su sunan din technology yawa innovation center an yi, amma mu ba ma gani. To gaskiya irin wannan kamar outreach within even the center da suka yi, da yawanci mu ba su sani ba, al'umma ba su sani ba, ita kanta ma gwamnatin na jin ba ta sani ba. Yawwa, so ina ganin ya kamata su masu dan buɗa wajen sanar da stakeholders. Nan Kano ce, tana da gwamnati, tana da majalisa, tana da wani abu nan. Ya kamata a ce akwai closer contact da sanar da su me ake yi da irin abubuwan da kuka yi, don wannan ba karamin alheri ba ne, wannan accommodation da kuka ba Engausa da encouragement da waye da waye da kuke yi. Ai kaga wannan ya zama nan ne wajen drop point na shi kansa main primary assignment naku. So Allah ya saka da alheri. Kuma mu yanzu da muka gani, in Allah da mun samu dama, duk za mu dinga sanar da su shugabannin cewa ga irin abubuwan da ake. To injiniya, mun gode, Allah ya saka da
Ɗan ƙarin bayani akan abin da ya wannan rashin ba a waye da abin da kuke a nan ba a cewa TIC da kuma wannan. Lokacin da yake deputy governor, ina executive secretary a Kaduna, ya yi inviting ina, na zo na addressing din State Executive Council. Muka zauna, muka educate din, na basu na x-ray din dai wani abu da ake technical education a cikin Kano State, na ba su statistics da komai da komai. So wannan sai ta sa kan kwamishinoni da His Excellency a lokacin gwamna kansa ya ƙara wayewa akan abin da ake nufi wannan. To abin da ya kawo ita wannan Dangote Center ɗin kenan, aka kirkiro ta, aka fara aka wannan, amma bata fara aiki ba sai wajen 2017, 2018 suka fara aiki. To shine a wannan lokacin, bacin na gama 2020, aka bani chairman na BOT na gurin. The problem is that certificate yanzu ta zama useless in ba abin da ka wannan. Yanzu dan a daidaita sahu ya fi ka, in ka je ka samu ya fara aikin mai digiri a office, dan a daidaita sahu ya fi ka albashi. Wallahi tallahi ko dan kuɗin da zai samu kai ba ka samu duk zai yanka wallahi. That is it. Mai walda ya fi ka albashi. Kana can kana waye, kana office, kana jin AC, kai ka kare kuma ka kare da diabetes. Allah wallahi ku sanyi ba kawai ya ishe ka a office, amma go out, jikinka yana buƙatar ka kamar zahi ka wannan, sai ka samu lafiya, ka samu kuɗi, ka samu wannan kwanciyar hankali. So please learn skills, learn skills. Ka iya wani abu da hannunka wanda zaka je ka nemi halaliyarka. Shi ne dai shawara ta, insha Allah.
Ga center manager za ta ce wani abu minti kaɗan dan da dai impromptu aka gaya mata.
Okay. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yi ma baƙi mu maraba da zuwa nan cibiyar Technology Incubation da kuma Engausa Hub. Mu ba abin da za mu ce sai dai mu ce muna godiya, because irin wannan abun shi muke ta yi all over the years. Ni dai yadda Engausa ya faɗa, ni dai sabon manaja ce yanzu dai, ba mu ce wata ɗaya da 'yan satuna ba. But amma dai zuwa mu na san cewa publicity and engagement with stakeholders and partners is the key to success. And in that light, yadda Engausa ya faɗa, we have done so much. We have even reached out to the secretary to the state government and da muna so mu reaching governor himself. Sannan kuma yadda ya faɗa, kwanan nan ma mun yi program in Hausa on activities ɗinmu na TIC. Sannan ma yanzu a hanya ta nake, za a yi commissioning yara wajen su 620 na zancen abin TVET. A nan ma za a yi, amma na ga nan ba sa da yawa, can sun fi yawa, so that we publicize activity ɗinmu. Shi yasa na ce zan tafi. And so many things. Program, wannan program ba na federal government ba ce. It's a tripartite agreement. It was conceived by federal government through Federal Ministry of Innovation, Science and Technology, but basically the reason a rage poverty, a yi encouraging self-reliance, mutane su yes, dogaro da kai. So shine kuma na state ne. Wannan cibiyar state ce ta samar da shi. Most of these things, some facility ne da mu staff ne, mu ne na federal government, but it's basically for the state government da kuma local government, wannan incubation center din. I've always been telling people, ana ta cewa a je a yi incubation center wani wani ce ai wannan na state ne. So abin da muke so shine a samu more of it.
Duk wanda ya sa'a ya samu wannan certificate din, to gaskiya ya yi daidai da duk wani wanda ya tafi ya je university ya karatu. Kuma ko ina ka je a cikin duniyan nan, ba ina nufin a Najeriya ba, a cikin duniyan nan za ka samu aiki. Bari in baku wani misali. Akwai mutumin da ya karanta BSc Political Science, sai aka zo ana ɗiban ma'aikata za su je Saudi Arabia. Aka yi musu biza, aka yi musu komi. Da ya tafi, ya je da wannan certificate ta political science, BSc Political Science ba. Sai aka tambaye shi, aka ce, "To, wani skill kake da shi? Me ka iya? Me ka iya?" Sai tana bai iya komi ba. Only iyaka ya san lokacin da ya gama BSc Political Science ɗin nan, El Rufai a Kaduna ne lokacin yana ES. El Rufai ya sai musu mota wanda yake tukawa daga Kaduna zuwa Abuja, ko ya ɗauki fasinja ya kai su Lagos. Sai ce masa ya iya tuƙi, yana da driver license. BSc Political Science, sai ya ce masa ya iya tuƙi. Aka zo aka ɗauke shi, aka kai shi gidan wani mai arziki a Saudi Arabia. Yake ɗauka ‘ya'yan shi yana kaiwa makaranta. Yake zo an madan za ta fita, je zai cofa ne a kasuwa da wane ne. Da ya dawo sai ya fashe da kuka. Shi ga da BSc, amma yanzu an ba an sa yana ta tuƙi. So at the end dai sai lallaba, sai ya ba aikin nan, sai ya dawo Najeriya. Shine ya zo ke ba mu labari a office ina zo ke bayan wannan bayanin a nan Kaduna. Ba wannan ba, akwai mutumin da shi kuma ya yi national diploma, sai ya tafi Germany shi ma aiki. Da ya je sai suka tambaye shi, da suka kawo certificate din wajen interview, ana neman za a ɗauki ma'aikata. Aka masa certificate, suka ɗauka, sai suka kifa certificate waje ɗaya, suka ce, "Faɗi mana me ka iya, what skill do you have? Wani skill kake da shi?" Sai tana cewa ashe a wani guri an taɓa koya mai yadda ake haɗa solar wannan. Sai ce gashi gashi, ya musu har musu bayani yadda ake yi irin wannan dai abin da kuke koyo. To, in gajarce muku labari, yanzu yana ɗaya yana da cikin multi, yana da multi million euro company a Germany. Most of, yes, wato kuma mostly experience da muka samu a South Africa, South Africa polytechnics da suke, they call them technicons. Technicons. Mu a polytechnic muna 2 years diploma a nan Nigeria. Idan ka gama 2 years ne zaka je kai one year service kana ka fara HND. To su a South Africa 3 years suke yi. Kai first year a cikin makaranta, second year sai ka tafi industry kamar nan gurin, kai service. Kana kuma sai ka dawo makaranta, sai ka yi da third year kana baka certificate. To abinda suka fuskanta a lokacin, duk yaron da ya bar makaranta ya tafi wannan attachment na suka, bai dawowa makarantar, bai dawowa. Saboda me? Saboda ya riga ya samu aiki. To karatun me zai yi? Ya samu skill. Da ya je nan gurin suka nuna mai wannan abin da yake, ga abin da yake wannan, shikenan sai ya zama shi.
Shin kina ko kana da wata baiwa da kake alfahari da ita? Magana muke kan koyon wasu dabaru ko fasahohin da kuke da sha'awar ƙwarewa a kai da zame muku hanya ɗoɗar ta tsayawa da ƙafafunku a zamanance. Samun ƙwarewa a sana'a na da matuƙar muhimmanci ga mai yin wannan sana'ar, mai son koyon sana'ar tare da al'umma baki ɗaya. Wannan shine dalilin da yasa Engausa Global Tech Hub ta karɓi kambin yin fice a horar da matasa sana'o'in dogaro da kai na fasahar zamani daga Hukumar Sadarwa da Tattalin Arziki na Tarayya, wato NITDA, inda take farin cikin sanar muku da fara shirye-shiryenta da suka ƙunshi muhimman sana'o'in dogaro da kai domin samun ƙwarewa a fannin skills kamar building installation skill, wanda shiri ne da ya ƙunshi installation na solar,
Tsira da aminci ga ɗaha abin bi. Manzan da ka bai hikima ya yi hijabi.
CCTV installation,
Na sanya iyalan Almukhtari da ma asahabi. Dan su aka baiwa jarumtar taya da muradansa.
computer networking, Satellite TV installation, electrical wiring installation da kuma electric passy.
Wannan dabaru ne na fasahohin zamani wanda har mutum ya jajirce ya ƙware ko da ɗaya daga cikinsu ne, to zai tsaya da ƙafarsa cikin ingantacciyar hanya, saboda buƙatar masu irin wannan ƙwarewar kullum ƙaruwa take ba raguwa ba. Daɗin daɗawa, Engausa Global Tech Hub na bibiyar ɗalibanta ko da ta yaye domin ganin sun tsaya da ƙafafunsu. Haka zalika akwai fannin Engausa Digital Literacy Skill Hub, wanda ya ƙunshi video editing, graphics design, blogging, website design, digital marketing da kuma photography.
Ta faɗa ba fashi. Kullum a kafafen
Baya ga wannan, ana horar da ɗalibai da ake monetizing, wato yadda ɗaliban za su samu kuɗin shiga. Akwai ajin professional gyaran waya, inda ake koyar da gyaran waya, both hardware da kuma software da kuma basic electronics. Haka kuma akwai advanced classes, inda ake ƙara ƙwarewa akan hikimomi da dabarun waɗannan sana'o'in da muka zayyano muku a baya. Haka zalika mutum ko da a bangon duniya yake riƙe da wayar hannu ko laptop, zai iya ɗaukan darasi ta hanyar amfani da manhajar Engausa Academy. Da mun rabauta da wannan tsarin kai tsaye, mutum zai iya garzaya manhajar Play Store domin sauke application ɗin Engausa Academy. Domin neman ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓa ma shafukanmu na sada zumunta ko kuma a lambobin wayar mu kamar haka: 07038224643 ko kuma 07015130683. Burin Engausa Global Tech Hub dai shine al'umma su tsaya da ƙafafunsu ta hanyar amfani da sana'o'in fasahar zamani.
Ƙasar al'amura su zamo a wadace.